Rikici mai zafi tsakanin Donald Trump da kuma ƙasar Spain. Wato shugabar ƙasar Spain Pedro Sanchez ya yi martani mai zafi yau. Wato wannan gadama tsakanin ƙasashe guda biyun ga ya soma ne rana na farko da Donald Trump ya kai wa ƙasar Iran hari tare da ƙasar Israel suka kai wannan hari. Da suka kai wannan hari, Donald ya kira Spain, ya gama shugaban ƙasar Spain Pedro Sanchez kamar yana neman izini a wurin Spain ya yi amfani da kasanta da kuma basesinta domin ya kai wannan hari, yana kwasa makamai yana zuwa yana jefawa ma ƙasar Iran. Cikin wannan tattaunawan da suka yi kan waya, Pedro Sanchez ya gama Donald Trump kamar ba zan baka wannan izini ba. Ya gama Donald kamar dokan ƙasar shi Spain ya ki ya bi bayan irin wannan abin da yake yin ya hana. Na biyu, shi kuma yana ga wannan abin Donald ba ka kan daidai. Ya ga mishi dokan duniya kuma duka gaba dai bai baka dama ka je kai wannan ba. Sa'an nan kuma hurumin United Nations baka da shi akan me, akan wani abu ka saya ka kai wa ƙasar Iran hari ka ci gaba kana yi. Ya ce kan wannan dalilai ba zan baka izini ka yi amfani da ƙasar mu ba, amma mu muna neman zaman lafiya ne. In dai kana neman mu zo mu taimaka yanda za a samu zaman lafiya, to a shirye muke, amma mu taimaka maka ka kai wa ƙasar Iran hari, wai ba mu tare da kai. Akan haka mun deny requesting ka. Suka dibiya waya. A bayan sun dibiya waya, abin ya yi zafi. Donald Trump ya kira secretary na trade na America, ya ce yanke alaka da ke tsakanin America da kuma ƙasar Spain na kasuwarci. Spain ta yi mada martani ta ce suna da abin da za su ci su sha su duba mutanen kasarsu, amma ba zai musu wannan barazana kuma yi tasiri kansu ba. To yau Spain ta kara magana. Yanzu nan za mu break muku down on Cable FM a cikin wannan shirinmu mai ke faruwa duniya kuma explained. Let's go. Duk inda kuke saurara ma wannan lokaci, suna na Fuad Umar, na fata kuna lafiya. Shugaban ƙasar Spain, mutane duniya millions suna mishi tabe, sun nuna mishi kuma kamar suna tare da shi. Pedro Sanchez da Donald Trump, rikici tsakaninsu ya kara zafi. Yau Pedro Sanchez ya yi magana da mutanen Spain da mutanen duniya, inda yake gaya musu matsalan shi da Donald Trump. Ya ce ya yarda akwai alaka tsakanin Spain da America, ya yarda kuma wannan alakan tana nan, amma za a yi shi bisa kan adalci da gaskiya da kuma bisa kan bin doka. Cikin maganan shi, Pedro Sanchez ya ce wai cikin tarihin duniya duka, in ka lura, in ji shi, wai inda soma abin da zai cutar da duniya, wai ana somawa da irin wa'anga hare-hare da hari da wato America, Donald Trump da Israel suka kai wa ƙasar Iran. Wai irin haka ake somawa, daga nan sai ya haifar da abun da zai cutar da duniya. Wai na farko ke yana so mutane su gane tarihi ya nuna haka nan. Ya gama Donald Trump, ya ce tsakanin shi da America, in shi Donald na so ya kira shi kowane suna ya kira shi, amma wai wannan position, matsayin ƙasar Spain, wai ba ta doki wannan shawara ne a bisa kan munafunci kamar yadda yake fada ba. Wai ta doki wannan a bisa kan doka. Wai bai da wani dokan duniyan da ya ba shi dama yi wannan. United Nation bai da mandate, amma ya kuke kuma ya ce su ba shi dama ya je kai hari. Ya ce wai ba zai yi haka nan ba, wai matsala ne. Ya kuma gama Donald Trump wai kar ya doki rayuwar mutane Iranawa millions yana wasa da shi kuma da rayuwar mutanen duniya millions. Ya gaya mishi wai akwai wani wasan da ake yi cikin wato tradition Russian, akwai wani game da ake yi inda wannan game nan an doki bindiga ne sha sa mishi albaru ɗaya, to sha jujjuya shi, to mutane guda biyu ne za su yi wasa da shi. Daya she dibiya kan shi ya halbe, in bai kama ba she mika bindiga ya ba wancan, shi kuma ya buga, in bai kama ba haka za su ta yi, wanda albarun zai fada kan targeting nan ga shi kwance. In ji Pedro Sanchez ya gama Donald kar ya doki rayuwar mutanen Iranawa millions da mutanen duniya yi wannan games da shi. Ya ga mishi wannan strong statement ne ya yi mishi. Ya ce yana so ya ji maganan nan da kyau. Ya ce wai ƙasar Spain kasa ne da yake tana da al'ada, tana da dokoki, wai biyun dukansu ba su tare da shi Donald nan. Traditionsu ya ki abin da yake yi na farko, sa'an nan kuma interestinsu ba shi cikin wannan harin da aka kai ma Iranin. A kan wannan ya gama maganin shi, ya ce an manta da abin da aka yi daga Iraq, har wa yau ana cikin faman wannan abin. An manta da wannan darasi, ba doki darasi ba. Ya ce sam suna saye kan bakansu, Spain ba za su ja baya ba. A ƙarshe ya ce ma Donald ya ji, ya buɗe kunnin shi ya ji wato wani kalamai guda huɗu da zai faɗi mishi. Wai ya buɗe wannan ya zo ne ya mishi magana ne, wai kalamai guda huɗu zai mishi. Cikin Turanci ka same shi huɗu, amma in na translating shi a Hausance ka same shi kusan uku ko dai ya dependent on translation. Wai ba mu tare da yaki, kowane yaki ne, wai su ba su goyon bayan a ji a kai ma wani hari in dai doka bai ba da dama ba. Amma kan wannan harin da ya kai ma ƙasar Iran, in ji Spain tana gaya mishi Pedro Sanchez, wai bai da wani dokan da ya ba shi dama duniya gaba ɗai, ƙasar ta kuma Spain ba ta ba da dama a ba shi goyon baya ba. Sannan kuma da ya zo kuma na neman izinin wurinsu, bai kawo musu takarda ko ɗaya da United Nations ta ba shi hurumi dama ya je yi wannan aiki ba, amma ya tashi da shi da Israel suka ji suka kai wannan hari. In sun ci gaba su yi, ya san kamar zai cutar da mutanen Irani ne da kuma duniya. Amma su ƙasar Spain ba da hannunsu ciki ba, wai ba samun hannunsu cikin wannan abin da za a yi da bai kama duniya alhairi. Wai ba samun hannun su ƙasar Spain na ciki da za a yi abin da zai cutar da duniya da values kasarta da kuma interestinta, wai ba ta ciki. Inda ya hajiye maganin shi kenan in summary. Yanzu duniya ana jira ji mai Donald zai yi, domin shi Pedro Sanchez ya gaya mishi wannan alakan kasuwancin da shi Donald ya ce zai yanke tsakanin America da Spain, wai ci gaba ya yi, amma ƙasar su Spain Ubangiji ya rufa musu asiri, suna da abin da za su duba wato mutanen kasansu su ciyar da su da shi, amma ba za su razana domin ya yi wannan magana ba, ko ba za su razana ba. To wannan ba Spain kaɗai ba, ƙasashe cikin Nero da dama suna da matsala da wannan harin da aka kai wa Iran. Suna da matsala, sun ki ba da goyon baya. Sa'an nan kuma ƙasashen duniya, wato majority, ba su tare da abin da Donald Trump da Israel suke yin daga Iran, ba su tare da wannan, ba su tare da shi. Wasu ƙasashen dai sun ce ba su tare da abin, amma daga baya kuma kakan suna masuwa kusa-kusa, kamar da na ga muku haka suke yin tun farko. An waye gari gashi nan United Kingdom ta ce ba ta tare da shi, amma ta matso kusa yanzu ta zo unguwan da ake rikicin. Ƙasar France ta ce ba ta tare da wannan abin, ta matso kusa ta zo inda ake rikicin, wai ta zo ta taimaka ma abokantanta su kare kansu with defensively. Amma ƙasar Spain da ta ce ba ta ba shi izini ya yi amfani da basesinta, ba ta kuma tashi ta doki makama ta je unguwan ba, banda dai mutanen kasarta da suke son su bar wannan unguwan ta kwaso su ta kawo su gida, amma makamai ta kai ko a ta ba da dama a yi amfani da basesinta domin a ci gaba ana kai ma ƙasar Iran hari, ta ce sam ba da ita za a yi wannan ba. Tarihi bai nuna kamar da ita ka yi. Mai sauraro, masu sauraro kuma kuna alkalai, shin kuna tare da ƙasar Spain, kuna tare da Pedro Sanchez In kuna tare da shi ko ba ku tare da shi, ku bar commenting ku. Mun dawo mu zo mu karanta, mu duba position da kuka take da wannan very refreshing intellectual wato disagreement ne na ilimi, na wato a nuna wato fahimtar tarihi da kuma sha'anin da ake cikin duniya. Pedro Sanchez ya ce duk wanda ya yi amfani da kwakwalwan shi ya kasance ta ɓangaren su Spain, ya san kamar suke kan gaskiya, ba Donald Trump ba. Mun zo mu karanta abin da kuka fahimci. Suna na Fuad Umar. Until the next presentation, na ce muku assalamu alaikum wa rahmatullah wa barakatuh.